Salamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa tare da ni, Med Adam ke magana daga Dukiyar Yanar Gizo. So kana sha'awan ka samu kuɗi online amma baka san yadda za ka yi ba? So I got you covered. So yawanci abin da mutane suke ɗauka online, you just come online ka yi scrutinizing, ka yi can, ka yi can, ka rasa. No, samun kuɗi online yana tare da mindset ne. It is your own mindset that will give you money online. Ma'ana, you don't come to online space a ce ka yi wancan, ka yi wancan, ka yi wancan. You just have to focus on a particular thing. So kamar yadda na sha faɗa, mutane da yawa abin da suke failing saboda ba sa tsayawa su kwantar da hankalinsu su koyi ilimin abin yanda yake. So yanzu ya kamata a ce before you even start any online business, ka san cewa online business guda nawa ma ake da, at least guda nawa ma ka sani. So be it affiliate marketing ne, be it Amazon KDP ne, be it drop shipping, be it drop servicing, be it freelancing, a lot of them, be it e-commerce ne da sauransu. So you need to figure out wanne kake so ka yi. Once ka gano wanda kake so ka yi, the next item on the line shine sai ka je ka nemi ilimin abun. Know what you want to do first, then you now seek the knowledge out. So before you do anything, you ask people around, okay, what are the things that is available? Me da me yake available? Maybe za su ce ma, okay, akwai group of affiliate marketers. So what you need to do, you join them. Sai ka yi join, sai su koya ma affiliate marketing ɗin. So that's how it works. Amma in dai kai ne zaka je YouTube ka kalli bidiyon Amazon KDP, ka zo ka kalli affiliate marketing, ka zo ka kalli drop shipping, ka zo ka kalli freelancing, in fact a lot of them. You cannot, za ka zamanto what we call jack of all trade. Ma'ana mutum ɗaya ko sana'a goma ake cewa ko menene. So that's how it works. So you need to seek knowledge. Kuma if you are seeking a knowledge, ka dinga yin abin da yake da alaƙa da juna. For example, idan kana yin affiliate marketing, to za ka iya yin social media marketing, za ka iya yin SMS da WhatsApp marketing, kun ga suna haɗe. Kuma za ka iya yin content marketing. In dai kuma ka iya content marketing, za ka iya zama copywriter, za ka iya zama website designer. Kuma in kana website designer, za ka iya zama mai buga logo, that is logo creator. Kun ga duk wannan abubuwan suna da alaƙa. Amma it takes you to understand the links between all these ones. So kamar yadda na sha faɗa, akwai yanzu let's assume you want to do affiliate marketing ba. So akwai website da za ka iya zuwa, misali kaga kamar Sales Rocket affiliate platform ne. Wannan gurin Sales Rocket affiliate platform ne, ma'ana platform ne wanda kasuwanci a matsayin kasuwa take, marketplace yadda kuka gani, duk wani product is being hosted here na ɓangaren platform ɗin ne kenan. So then kamar yadda suka faɗa, best digital marketplace, we are distributing quality and valuable products, welcome to Sales Rocket. So Sales Rocket ɗin nan za ka yi register ta hanya biyu ne, ko ka yi register akan affiliate, ko ka yi register a matsayin vendor, ma'ana ne mai kaya kenan, ko ka yi register akan affiliate ko. To ka register akan affiliate, I think za ka biya ko 10,000 ko 5,000 ne, ban iya tunawa ba. So you just have to check. So idan ka yi register as an affiliate, ina ko 5,000 ne, in ka yi register as 5,000 ne, in ka yi register as an affiliate, sai ka zo ka yi me, sai ka samu access to the marketplace. Idan ka samu access to the marketplace, sai ka zo, ma'ana ka samu access zuwa kasuwan kenan, sai ka zo ka dinga picking product a kasuwan, ko be it affiliate marketing za ka yi ne, be it dropshipping ne, be it Amazon KD, akwai product service da yawa wanda za ka iya zuwa me, za ka iya zuwa ka yi picking. For example, wannan affiliate ne, let me just sign in. Let me just sign in as an affiliate in nuna abin da nake nufi. So idan ka yi sign in, it will enable you to log in. Idan ya log in ɗinka, so you can be able to see what abun da yake ƙunshe akan marketplace ɗin. Kun ga yanzu wannan marketplace ne, in ka zo ma nan marketplace, yanzu wannan dashboard, ka zo marketplace, za ga list of product wanda za ka iya zuwa ka yi promoting. Kun ga Sales Maximizer, Hausa Graphic and Design and Affiliate Marketing, kun gani? Amazon KDP Hybrid Booker Secret, wannan course ɗina ne, kana so ka yi promoting, feel free ka yi copy link ɗinka, kuma za ka iya buɗe abin, za ka iya buɗe shi product ɗin, sai ka samu more information. For example, in na yi haka, Na tura cursor ɗin nan gurin, na tafi sama, gashi for Arewa, where is that my course? Ga course ɗina 10,000. Za ka iya copy link ɗin ka yi promoting. Wannan hybrid books ne, kai copy kai promoting, then you are good to go. So these are the products da suke nan. So ka tafi next page ma haka haka haka. So haka abin yake. So sai ka ɗauki kowane guda ɗaya, sai ka je ka yi promoting. To yawanci wasu suna baka material za ka yi promoting course ɗin da shi. Ya danganta a gurinka, ka zo ka san yadda za ka yi promoting ɗin. Wani yanzu kaga zai ce ma dole sai ka fara yin register ɗin course ɗin affiliate marketing kafin ka zo ka yi. Abin da nake so ku gane a nan shine, bottom line is this: whenever anything you want to do, ka sami ilimin abun first before ka yi shi. Idan affiliate marketing ne, za ka yi register a Sales Rocket. In ba ka da kuɗin register a Sales Rocket, fine, I got you covered. Za ka iya zuwa Stake Court. Wannan Stake Court ne affiliate, wannan shi ma platform ne kamar yadda Sales Rocket suke, haka shi ma Stake Court yake. Shi kuma Stake Court ba a cajen ka kuɗin wannan kuɗin registration, just claim your free account. Za ka registration ɗinka free ne, shi Stake Court kenan. Kai registration free, sai ka zo ka ɗauki kwasa-kwasan da suke a gurin, sai ka fara promoting, kana samun kuɗi. Again, na uku akwai Valpulse. You can register as a vendor, you can register as an affiliate. In ka zo akwai inda za ka register as an affiliate. Kun gani, affiliate. Za ka register a matsayin affiliate, za ka register a matsayin vendor. So haka abin yake. So all these things, duka wayannan abubuwan suna da nasu tsare-tsaren. Stake Court is free. Wannan, I think one is like 10,000. Sales Rocket is like 5,000 ko or so. So kamar yadda na sha faɗa muku, duk wannan course ɗin kana buƙatar ilimi gurin promoting. Duk abubuwan da mai course ɗin zai baka bai zama sai until kana da ilimi tukun za ka iya promoting. So haka abin yake. So kamar yadda na sha faɗa muku, if you are ready to make money online, you need to invest, sai ka ɗan yi investing. So shi ne kawai a taƙaice abin da nake so ku gane. So a within you yanzu ka yi searching me kake so ka yi. Amazon KDP kake so ka yi ne, ko affiliate marketing, ko me, ko wanne ko wanne. So that's how it works. Now back to what I'm about to say. So yanzu idan na ce ma zan iya baka information a kyauta, ko in ce information a kyauta, za ka karɓi offer ɗin? Akwai digital, of course kowa ya san digital marketing. Digital marketing ya ƙunshi marketing of digital product ko ta kowace hanya, ta SMS ne, ta content ne da sauransu. So ina da course kancokan wanda yake bayani akan digital marketing. Kun gan shi? Wannan shine complete digital marketing course ga wanda yake buƙata. Finally unveiled, this is arguably the best offer you can come across on the internet today. If you snooze, you certainly miss out. Wannan course ne na digital marketing. Kun ga akwai bayani akan digital marketing, akwai bayani akan content marketing, yadda za ka iya amfani da rubuce-rubuce ka iya gano audience ɗinka. Digital marketing kuma yadda aka yi promoting goods and service ta digital channels. SMS kuma yadda aka yi amfani da SMS ka iya promoting offer. Ma'ana kaga in ka zo nan ka ɗauki product, ai kana buƙatar za ka yi tallan shi, ko ba haka ba ne? So wannan course ɗin zai taimaka ma ka iya wannan tallan. WhatsApp marketing, yadda za ka iya tallan abu ta WhatsApp, ba wai ka ɗauki abu ka ɗora a status ba ne, a'a, ba haka ake talla a WhatsApp ba. Wannan zai koya ma za ka iya talla a WhatsApp. Still a cikin course ɗin nan za a koya ma social media marketing. Ma'ana wannan yana magana akan za ka iya running, za ka iya talla akan Facebook ads, yana akan za ka yi business manager, ka yi setting pixel ɗinka. Shi pixel yana nufin wani abu da ake sa a website yake ma tracking mutane nawa suka zo ka siya kaya ko mutane nawa suka yi clicking ba su siya kaya ba. So idan ka tashi ƙara tura musu saƙon talla, duk wanda suka yi clicking ba su siya kaya ba, ka iya gane su, sai ƙara tura musu saƙon talla. Saboda ideally psychology an ce wasu ba sa iya siyan abu lokacin da suka gani. Maybe wani na iya gani ba shi da kuɗi a lokacin, ya clicking offer ɗinka. So amma pixel zai iya bari ka iya sanin waye clicking offer ɗinka. In ma ka samu product za ka saida, to za ka iya ganin shi da cewa wannan ya taɓa clicking offer ɗin, bari in ƙara maida mai tallan nan. So maybe lokacin za ka maida mai talla lokacin yana da kuɗi, kaga sai ya siya. Akwai abin da ake kira conversion ads. Shi ma conversion ads talla ne da ake yi ta cikin Facebook.
Facebook ads. Shi kuma Instagram ads shi ma kuma talla ne da ake ta Instagram. Ga ad, ga kuma promoter ads shi ma, ga kuma Snapchat, of course kowa ya san Snapchat, talla ta cikin Snapchat, ga kuma uwa uba YouTube ads. So duka wannan course ɗin nan zai koya ma wannan, zai koya ma wannan, zai koya ma wannan, zai koya ma digital marketing ko? Kuma course ɗin again zai koya ma the basics of affiliate marketing. Shin menene ma affiliate marketing? To wannan course ɗin zai koya ma. Akwai kuma information marketing. Ya information marketing yake? Yadda za ka yi amfani da audio, za ka yi amfani da littattafai haka ka yi promoting abinka. Misali, kamar ka yi rubutu haka, sai ka sa link a cikin littafinka, sai ka yi submitting littafin akan me? Akan Google. So duk wanda ya zo download wannan littafin, in ya clicking zai iya dawowa ya zo ya siya offer ɗinka. Ga kuma web development, yadda za ka iya buɗe website, yadda za ka iya buɗe e-commerce website, ma'ana website da ake ɗora kayayyaki ake saidawa haka, kamar kayayyaki misali for example na kitchen, just where just e-commerce dai, website da yake ake cinikayya. Sai kuma how to build a landing page. So kamar yadda kuka sani, in ka ɗauki offer a nan za ka saida, dole sai ka yi building offer ɗin landing page. Landing page page ne wanda idan mutum ya ga offer ɗinka a Facebook, in ya clicking sai ya fara zuwa ya sauka akan wannan landing page ɗin. Saboda me? Kada ku manta, ita Facebook ads ba ta ba da cikakken bayani akan product. Kawai za ka ba da bayani ne akan wanda idan mutum ya gani ya iya clicking ya biyo ka. So idan mutum ya clicking ya biyo ka, ko? So mutum yana clicking yana biyo ka, sai ya sauka a me? Sai ya sauka a landing page. Idan ya sauka a landing page ɗinka, to landing page ɗin ne shine zai ƙara gaya mai information akan abin da product ɗinka ya ƙunsa. Bacin ya gama da landing, ya gama feeding ɗin shi information, in yana son product ɗin sai ya clicking buy now, sai ya siya. Haka ne tsarin kasuwanci a internet. Ba wai ka je kan wannan Facebook ka daɓa links everywhere, ka dinga shiga group kana jefar da links, it doesn't work that way. Ba haka abubuwan suke ba. So sai kuma information marketing. Shi ma information marketing, kamar yadda na yi bayanin shi, it has to do with audio books da sauransu. Ga shi na maimaita shi ma a nan. So kun san menene? All these courses yanzu mallaka na ne, yana guri na yanzu. So in kana buƙatar wannan course ɗin, zan iya baka shi a kyauta. Yes. Me yasa na ce a kyauta? Saboda farashin da zan caje ka is very small. Gaskiya. Farashin da zan caje ka is very small. So shine. So a taƙaice, if you are interested akan wannan offer ɗin, you only contact me via WhatsApp, ko kuma me, zan ajiye ma link a description, sai ka biyo ni. Do you know how much I'm giving you this? I'm giving you this for just 1000 naira only. Kawai ₦1,000 kacal za ka bayar ka mallaki duk wa'innan courses ɗin. Courses ɗin kuma yana ƙunshe ne a 36 videos. Course yana ƙunshe ne a 36 video. So kuma ga sample ma a cikin course ɗin. So ban iya kawo su gaba ɗaya ne saboda sun yawa, tunda guda 36 ai bai zai yiwu in zuba su a nan ba. Kun ga wannan conversion ad ne. Idan na yi playing wannan conversion ad ɗin, za ku gani. Wannan kaɗai ne kusa kusan. Kun gani? Yanda ake yin conversion ad, gashi nan ana bayani a nan. Kun gani? So conversion ad kenan. So in na bar conversion ad kuma, in na je ga sample view, wannan kuma yanda za ka iya building e-commerce da na faɗa muku, e-commerce website, to ga yanda ake iya creating ɗin shi. Gashi nan e-commerce website gashi, ba mu playing ku ji abin da. So sample video one, okay, video two, how to create a landing page, ba mu gani. Shi ma zai, kun gani, gashi nan yanda ake create landing. Kun ga wannan duk za a koya ma duk yanda ake creating wannan page, yanda za ka yi creating wannan page ɗin, gashi a ciki. Sai kuma video three, wani information marketing ne, yanda za ka iya marketing abubuwa via information channels. Kun gani? Duk ga bidiyon nan. So the video are 36 in total. Nan kuma yanda za ka iya yin WhatsApp marketing ne da SMS marketing. Kun gani? So gashi nan, kun gani?
Ina wannan zai koya ma yadda ake iya, kun gani, SMS, voice OTP, buy airtime apps ne wannan wanda zai koya ma yadda ake iya sai da data haka da sauransu, yana ka yin SMS marketing haka da sauransu. So duk gashi nan. So all these things, kuma akwai bonus yadda za ka in kana da ma Facebook ads aka rufe, akwai yadda za ka iya dawo da shi, yadda za ka iya creating funnel ɗinka, yadda za ka iya setting custom Gmail, duk ga su nan as a bonus. So if you are interested, it's just 1000 naira. Ka biyo ni ta WhatsApp if you are interested. Zan baka link ɗin, zan ajiye wannan link ɗin a description. Kawai kana zuwa in kai clicking ya baka, sai ka clicking order on WhatsApp. Kawai kai clicking nan, kana clicking wannan order on WhatsApp ɗin, zai kawo ka WhatsApp ɗina. Yana kawo ka WhatsApp ɗina, you need to pay only 1000 naira and just get, kun gani, just pay 1K kawai zaka biya, 1000 naira only, zaka mallaki duka wannan course ɗin. So shine, that's how it works, that's how you can grow. The only way zaka iya growing a harkar online shine idan kana invest, idan kana zuba hannun jari a ilimi. So shine. So I wish you all the best. Sai mun haɗu, sai kun biyo ni ta DM. Bye bye, peace out.